You are welcome to the Zamfara State House of Assembly Media Crew. A gashi ka kare kasafin kuɗi na wannan shekara, a inda ka zo daga zauren majalisa ka tattauna da su. Za mu so mu ji a takaice waɗanne muhimman ayyuka ne gwamnatin mai girma gwamna HE Dr. Dauda Lawal za ta aiwatar don inganta wannan ma'aikata taka.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, wannan ma'aikata ma'aikata ce mai matuƙar muhimmanci, domin mu ke da alhakin kare martaba da kima ta gwamnati, kuma mu ke da alhakin yaɗa manufofi da shirarruka na gwamnati ga al'umma, domin mu sanar da duniya abin da gwamnati take ciki. So a halin yanzu a wannan kasafi wanda aka kira kasafin ceto ya ɗauko abubuwa masu ɗimbin alfanu ga wannan ma'aikata. A wannan ma'aikata akwai gyaran gidan rediyo cikin manyan ayyuka da za a yi. Akwai total overhauling na gidan rediyo AS Zamfara rediyo wanda za a yi. Akwai sayan kwamfutoci, domin akwai ma'aikatar ZITDA wadda ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai take. Akwai sayan motoci da babura domin aiki, don akwai censorship board wadda ƙarƙashin mu suke, kuma is a revenue generating agency. Akwai kuma government printing press, su ma akwai sayan wa'annan kayayyaki, akwai purchase na wa'annan kayan printing. Akwai legacy ta ma akwai ayyukan da za a yi a cikinta. So duka akwai ɗaukan ma'aikata, kuma a cikin restructuring da aka yi akwai media corporation wadda aka samar, kuma ita ma yanzu ne za a yi gini a ginin offices ɗinta da kuma sa kayan aiki duka a ciki. So wannan kasafin kuɗi duka ya taɓa wa'annan abubuwa.
A mai girma honorable, bisa ga waɗannan muhimman ayyuka da ka ayyana za a aiwatar a cikin wannan kasafin naku, za mu so mu ji kamar kimanin nawa za su kuɗi za su laƙume wajen aiwatar da wannan ayyuka.
Eh to, a capital muna da biliyan 1 da miliyan 300 da wajen arba'in da wani abu. A recurrent kuma muna da over 2 billion wanda wannan ma'aikata za ta amfana da su.
Ga shi wannan kwamiti ya yi jinjina da yabo gare ku bisa ga irin kuɗaɗen shigar da kuka samar a wannan shekara. Ya za ku ƙara baiwa kwamiti da kuma al'ummar jihar Zamfara tabbacin ci gaba da ƙoƙari na wannan
To, lokacin da muka zo wannan ma'aikata ban zaton akwai abun da take ba gwamnati, amma zuwan muke da wahala, bisa taimakon Allah subhanahu wataala ya ƙaddari Zamfara Rediyo mun faɗa ma duniya kuma revenue sun sani, mun ba su fiye da miliyan 15, kuma a censorship board mun ba da fiye da miliyan 1. So kuma a Zamfara Legacy su ma an ba da wajen 300,000. So a haka kuma ba da daɗewa ba insha Allah Gold City FM su ma za su fara ba da revenue nasu. So wayannan ma'aikacin ne insha Allahu a wannan lokaci, don yanzu ake gudanar da gwamnati. So a shirye muke, mun ga irin kasafin kuɗin da aka yi, kasafin kuɗi ne wanda ga tarihin jihar Zamfara kuma arewacin Najeriya ba a taɓa yi ba, wanda na naira biliyan 400 da miliyan ɗari miliyan 23. To wanda ba a taɓa irin shi ba. So sai an samu revenue, yanzu ana buƙatar shi ƙwarai da gaske, domin gwamnati ta ayyana inda za ta samu wa'annan kuɗi. Kuma abun ban sha'awa, babu bashi ko ɗaya da aka saka da za a ci. Duka wa'annan kuɗi wurare ne inda za a samo su wa'anda aka ayyana su. Wannan ba ƙaramin abu ne, don haka sauran ma'aikatan ne ma ina kira gare su su yi ƙoƙari a samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati domin ta cimma wannan muradi na wannan kasafin kuɗi.
Aikin jarida, mai girma kwamishina, na buƙatar ilimi da ƙarin wayar and training. Ga shi cikin bayanin mai girma chairman na corporation ya zo ya magana, inda ya magana cewa akwai capacity building. Aikin jarida bai sai da tsari na ƙara ma juna ilimi. Ma'aikaci ya zan ana ƙara mai ilimi, ana training ne. Ban sani ba ko a kowannen tsari na ƙara ma ma'aikatan jarida ƙarfin gwiwa, ilmantar da su ilimin da ba su gane ba, su ƙara ilimi don aiwatar da aiki.
Kwarai da gaske kayi magana. A halin yanzu ma tun kamin wannan lokaci akwai mutum 70 da muke da su ƙasa, waɗanda duk mun gama shirye-shiryen da za mu yi, wanda sati mai zuwa insha Allah za mu ɗauke su zuwa Kaduna domin a ba su horo na kwana 2. Kuma a hankali haka za mu dinga ɗauka ko da 70 70 har mu ga cewa cikin wannan ƙarni na wannan mulki na Dr. Dauda Lawal insha Allah kowa ya samu horarwa a ma'aikata. Domin idan muka ba da wannan horarwa, mun san ma'aikatanmu za su samu gogewa tare da ƙwarin gwiwa na aiwatar da ayyukansu.
So insha Allah wannan ɓangare ba mu da wata matsala. Duk wani abu wanda aka daina ko kuma ba a yi, wannan gwamnati ina ba ku tabbaci insha Allah za ta yi shi, musamman wannan ma'aikata da muke jagoranta. Masha Allah.